Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakaninsu. Wani yakan ɗara wani ma'ana a cikin su ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka 'ya'ya, alhamdulillah. Ya ɗaura maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamajika, laulayi, matsala, kada tattalin arzikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa din. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sufofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi, sawa'in ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a cikin al'amuran Ubangiji ta'ala. Babu sharri idan ya baka dukiya, ba sharri bace. In ya haɗa ka da talauci, ba sharri ba ne ba. Ila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauce, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake ciki. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko me jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ko? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in ya maka ni'ima kaɗai. Da idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai ka ce alhamdu. An fahimta ko? Ya jarrabe ka da talauci, ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi al-musiba ba. A cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ce. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shine aka ce kawai cancantar sa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kadai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Cikin wanne yafi wani faɗin ma'ana kenan? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli tanan fuskar, wanda ya fi wannan faɗin ma'ana. Idan mun kalli tanan ɓangaren, wanda ya fi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne fi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da me gabbai. Ta fuskar abin da ta fuskar godiyar, me yasa ake yin godiyar? Shin ana yi ne kadai dan ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba? Wanne fi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdulillah fi faɗin ma'ana. Wato mun ɗauki wannan alhamdulillah fi faɗin ma'ana, in mun ɗauki wannan ashkur ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai muga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kunsa ba, dan saboda me? Shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantar sa, saboda abin da yake da suna kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi mai a cikin alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe wasu surori da ita, sai ya kasance lahu alhamdu fil ula wal akhirah. Shine abin cancanta ko kuma yadda ya cancanta a yaba masa a farko, sai ya cancanta kuma a yaba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen suratul zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Shi yasa sai dunkule ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un.